Aje kayan da suke kawo da ƙasashen waje. Yanzu dai Boda a taƙaice a inda yake nan, daga nan zai iya nan Port Sudan, wancan ɓangaren Jidda kenan. Kaga ga Jidda, ga Port Sudan, muna makota ne da Saudiya, amma kuma Jidda nan ita ce Port Sudan. Can in ka ƙetare ruwan nan shine Jidda. Ina gani in ka hau jirgin ruwa daga ƙarfe 8 na dare, kaman dai ƙarfe 8 na safiya kana makan Allah da ka zama alhaji. Wannan shine ƙarshen state ɗin da muka zo muka kawo su Boda su yi wasa. A gaskiya Boda yana da jama'a, mutane duka sun yi farin ciki da zuwansa, har ma hukuma ta zo ta ma saddaga masa ya yi abin da yake so da wannan kamera tasa, ya duk inda ya ga dama zai iya shiga, saboda Boda ya zo a hannun hukumar Sudan, ita take ɗauke da shi tun daga airport ɗin Abuja zuwa airport ɗin Khartoum. To Allah ya kawo shi wannan ƙarshen step ɗin da zamu kare wasa kenan. Wannan ita ce iyakanmu da Saudiya. Yanzu Boda kenan ya ga dama ya komo Najeriya, ya ga dama ya haya maka. Da yana da jama'a a cikin Sudan fiye da yadda kowa yake tsammani.
Yawa Boda.
Wallahi tun da nake a Sudan kowa ya san mu, an mawaƙi yana waƙa mun san dai ana haka, ana yayyarfa hannu, amma ni dai ban taɓa gani ana liƙa kuɗi ba sai da Boda ya zo Sudan na ga dai Sudanai suna fito da kuɗi suna liƙi. Wallahi tun da Allah ya yi ban taɓa gani ba a Sudan, amma Boda Allah ya riga ya ɗaukaka shi a cikin wa'annan jama'a, har ya kawo mana wani abu, wataƙila da kansa za mu fara. Mutum da muke waƙa ba wanda ya taɓa nana mana kuɗi, amma sai ga Boda a Sudan ana nana masa kuɗi. Sudani su Sudane ma gaba ɗaya sun ɗauke Sudani ne fa, saboda gaba ɗaya mutum ne ba shi da girman kai, mutum ne mai haraka da kowa, wayarsa kowa ya bugo zai ɗaga ya yi magana da kowa, ko yana bacci ko yana farke. Mawaƙin da shi kaɗai ne baya kashe waya, mawaƙin da shi kaɗai ne baya canza layi, mawaƙin da shi kaɗai ne zai iya magana da kowa a kowane lokaci. Gaskiya mu mun ji daɗi, kuma duk jama'a sun talabi cewa in Allah ya yarda sai ya sake dawowa Sudan. To a wadda Fir'auna ya taso daga ƙasar Masra ya zo ya ta nan ya tsaga ya fita ta Jidda. To nan gurin ne inda Musa ya doka sandarsa, ruwa ya huce, arna suka zo ruwa ya haɗiye da su. Wannan ita ce Maliya. Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in. هذا لقاء جميل مع الأستاذ الفنان بودا، الآن ضيفنا في السودان وفي مدينة بور سودان خاصة، فنان مبدع وفنان مطرب جدا جدا، أبدع بالفنانين، أبدع بالسودانيين، أبدع. وبعدين إنسان فنان له محبة بينه وبين الشابات والشباب، ويعني إنسان إن شاء الله نحن ما بنقنع منه، ونتمنى إنه مرة ثانية يعود لنا الأستاذ بودا الفنان النيجيري.
Assalamu alaikum yan uwana musulmi yan Najeriya, ko kuma in ce gaba ɗaya Najeriya da Sudan, tunda yanzu yan Sudan ma yan uwanmu ne. To jama'a, ni dai ba abin da zan ci sai dai in ce Allah ne maka godiya wannan rana da ka kawo mu wannan rana, wannan harka mu ta aiki ta wasanni, gashi Allah ya ɗauko mu daga ƙasar Najeriya ya kama ƙasar Sudan.
To jama'a, assalamu alaikum. Kamar da kuka sani, ni Abdullahi Muhammad Boda a ƙasar Najeriya, a cikin jihar Katsina State. Ina yi wa 'yan uwa da abokan arziki a gaisuwa ta addinin Musulunci da kuma girmamawa. Allah da ikonsa, a cikin ƙarfin ikonsa da ƙudurarsa, yau gashi kusan wannan shine state na uku da muka halarta a zagayenmu da muka yi na cikin ƙasashe na duniya a cikin ƙasar Sudan. Shine wannan garin da ake kira da suna a Port Sudan. Shi Port Sudan ɗin nan yana ɗaya daga cikin manyan jihohin da suke takama da su a ƙasar Sudan, a kamar Najeriya a ce irin sai Abuja, Lagos da sauransu. Musamman ma dai wannan za a haɗa shi da Lagos, saboda yadda suke da jirage na ruwa, suke da kuma ruwa babba wanda.
Tun muna yara kankana muke jin ana kiran sunan wannan ruwa da ruwan Maliya. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Mun ga abubuwa na al'ajabi, mun ga kuma soyayya wadda ni a rayuwata ban taɓa tunanin cewa ina da masoya a cikin duniya irin haka ba. Wanda abubuwan da na gani, idan na ɗauko waƙa na fara waƙa, wallahi daga farko har ƙarshe tare da su duka muke ida waƙa, 'yan kallo ba a kuskuren ko baiti da kuma
Mun manta da ruwa. To yanzu kuma alhamdulillah, tunda muna ganin Boda a gaban mu.
Mata wanda suka gayyaci Boda a wannan unguwar, ya sunanta? Garbazalat a Port Sudan. Gaskiya mun ji daɗi sosai, sun je har a hotel sun ɗauko Boda akan wata masoyiya tasa wadda in Allah ya yarda Allah ya sauke ta lafiya da cikinta, ba ta samu daman ta je gurin wasa ba, ta gama shi da Allah dan Annabi ya taho gidansu saboda ta gansu, kuma masoyansa ne. Wa'annan su ne 'yan uwanta wanda suka je suka ɗauko Boda aka karrama shi a wannan gida. Ina fatan ko za su iya mana wani bayani daban irin ya sunanki? Mayyada, me za ki iya cewa tare da Boda?
Wallahi zan iya ce masa wallahi ka birge ni.
Menene birgiya da Hausa?
Haka ne, haka ne.
Ya sha'awe ni. Masa Allah ya kai shi lafiya, kuma dama ya zanna da mu don har yanzu mu koshi daga shi ba.
Masha Allah, masha Allah.
Wujdan.
Wujdan. Me za ki iya cewa da Boda?
يقعد معانا شوية بس.
Ke ya sunanki wannan? Rabi'a. Me za ki ce Boda?
أنا بتمنى إنه يقعد معانا أكتر من كده.
أكتر من حاجة أنت لا تقولي شنو؟
نتعرف به فرصة أكتر من كده.
تقولي شنو؟ أها، أنت؟
النونة.
النونة. ما لا أساميكم كل اللين كده. أها. Me za ki ce da Boda?
والله أتمنى يكون قاعد معانا إلى مدى الدهر. يزلنا ترى دمه.
Har abada.
Har abada.
Ke kuma?
رانيا.
Raniya, masha Allah. Me za ki ce da Boda, Raniya?
والله أتمنى له إنه يعني يكون بورسودان عجبته ويقعد معانا أكتر من كده.
Mai fara'a.
نتمنى إنه لقدام يجينا طوالي يعني.
An bai kuma. وأنت؟
أنا هنادي.
Hanadi.
أقول له والله طبعا نحن مبسوطين ونحن من المعجبين، ونتمنى يعني تكون قاعد معانا لحد آخر السنة.
Su me yasa suke son ka har abada wai? A yawan wata.
To, na gode jama'a masu kallon mu, wayannan masoya ne a cikin ƙasar Sudan wanda muka kawo musu ziyara a Port Sudan. Ko? Ina muku fatan alkhairi da wannan ƙauna da kuka nuna mana. Allah ya sa mu sake dawowa wani lokaci. Kuma ina ganin cikin wannan taro kila za a bani matata nan cikin tana ina?
Bari mu ga wannan mata. Ga kuɗa mu ga matan nan. Eh, ga ta. Ga wajen ka samu mata kan gaskiya. Garki.